Mafi yawan malaman sunna sun ce mafi dacewa shine daren 27 ga watan Ramadan. So kaga kenan yau muna yaushe? Muna 26 ko? Da rana ta faɗi, in akwai yadda za a yi ka zabura. Don wannan shine daren 27. To akwai dalilai da aka samu daga hadisan manzon Allah. Akwai dalilai da aka samu. Don misali kamar hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake cewa aqbala nabiyullahi musri'an, akwai ranar da muna zaune sai ga manzon Allah da sauri ya taho, wa nahnu qu'udun, duk muna zazzaune. To abinda duk yasa kaga manzon Allah ya zo da gudu, hankalin sahabbai sai ya tashi. Ba su taba ganin manzon Allah ya irin wannan saurin ba, hatta afza'ana sur'atuhu ilaina, saurin annabi sai ya razana mu. Saboda haka lokacin da annabi ya karaso gare mu sai muka je yana cewa qad aqbaltu ilaikum musri'an, kun ga na taho ina saurin zuwa gare ku. Abin da yasa na saurin nan, li ukhbirakum bi lailatul qadri, don in ba ku labarin ga daren.
الله.
Amma duk saurin manzon Allah, Allah ya fi shi sauri. Yace fa nasitu, sai na manta kafin man karaso. Na manta fi ma baini wa bainakum, tsakanin gidana in iso din. Kun ga saurin nan? Suka ce mun gani. Ce to na manta, na manta.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda Allah bai yadda a sanin ba, Allah bai yadda a sani ba. Sai manzon Allah ya ce to faltamisuha fil ashr al awakhir, amma akwai abin da bai fita daga ilimi na ba, na dai san a goman ƙarshe ne, saboda haka ku yi ta nema a goman ƙarshe. To wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Ahmad, yana al-Musnad kuma yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Akwai kamar misali riwaya ta al-Imam Ahmad inda Abdullah bin Abbas ya ce annabi ya taho da sauri hatta afza'ana min sur'atihi, falamma intaha ilaina qala ji'tu musri'an ukhbirukum bi Lailatul Qadr fa unsituha. Wancan riwaya ce fa nasituha, sai na manta. Riwaya ta bifa ya ce sai aka mantar da ni. Waye mantar da shi? Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa unsituha baini wa bainakum walakin iltamisuha fil ashr al awakhir, sai ce min Ramadan, a kwanaki 10 na ƙarshe, sai ce a watan Ramadan. To waɗannan hadisan da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, akwai riwaya mai rauni wanda shine za ka gani a takrijin inda ya zo a silsilatu da'ifa a hadisi na 6338. Amma ba shakka hadisin ya inganta, labarin ya tabbata ta riwayar da aka samu daga Abu Huraira, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadl lailatul qadri wal hasi ala talabiha, hadisin 1166, hadisin Abu Huraira. Wani hadisi ya inganta daga manzon Allah. Idan ma wancan hadisi na Abdullah bin Abbas malamai an samu waɗanda suka raunana, wannan hadisin na Abu Huraira, manzon Allah ya ce uritu lailatul qadri, ni an nuna min lailatul qadri, an nuna min a mafarki, na gani na sani. Kaga kenan Allah ya sanar da manzon shi. Ya ce to thumma aiqabani ba'du ahli. To dama shi annabi idan ya kwanta ba a farkar da shi, babu mai tada manzon Allah, saboda baccinsa ma wahayi ne. Idan ka tada shi ka katse saƙon da Allah yake isarwa ga zuciyar shi. Saboda haka Allah yana turo saƙo yana ta sauka a zuciyar manzon Allah. Saboda haka in ka dubi rayuwar annabi, in ka dubi tarihi, zaka ga akwai lokutan da sahabbai suna masallaci sallar asubahi, ga rana za ta fito, manzon Allah bai fito daga gida ba. Ya yi alwalar, ya zauna jiran ayi sallah, Bilal ya zo ya gaya mishi, sai aka ga manzon Allah gyangyaɗi ya ɗauke shi, ba wanda ya isa ya tada shi. Dole za a bari sai ya farka ya zo ya ba da sallah. Saboda ka can jimawa sai ga manzon Allah ya taho masallaci da sauri, ga rana tana neman fitowa. Manzon Allah ya gaggauta ba su sallar asuba, sai ya ce kun san abin da ya faru? Ka ce ba mu sani ba. Ce bacci ne Allah yake min bayani kuma na gama Allah a mafarki. So wannan shi ya nuna maka cewar idan annabi yana mafarki ba a farkar da shi. To shine sai annabi ya ce an nuna min lailatul qadri thumma ayqadhani ba'du ahli, sai wata daga cikin iyalaina a rashin sani Sai ta zo ta farkar da ni. Tana farkar da ni fa nasituha, sai na manta. To kaga kenan matsalar inda take. To amma Allah shi ya nufa.
Haka.
Eh, Allah shi ya nufa. Ba zai manta ba sai abin da Allah ya kaddara. Faltamisuha fil ashr gawabir. Sai manzon Allah ya ce to ku dai ta neman Lailatul Qadr a kwanaki 10 da suka saura. Al gawabir bi ma'anan al bawaqi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 1165, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 917. To sai abu na huɗu, abin da ya sa Allah ya kira shi Lailatul Qadri, dare mai kima, saboda duk aikin da mutum ya yi a wannan daren yana samun kima a wurin Allah. Yana daga cikin fassaran ma'anar Lailatul Qadri da muka gabatar. Ai in ka lura da hadisan da muka karanta, manzon Allah ya ce faltamisuha fil ashril awakhir, sai ku neme ta. Kaga an samu umarnin manzon Allah, mu nemi daren, mu nemi dacewa da daren a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kaga an samu umarni daga bakin manzon Allah. Ai duk abin da annabi ya ce a nema, to ka daina tunanin wannan abin ba shi da kima. Bare gaskiya hadisai da aka samu daga manzon Allah suna da yawa. Na ɗaya, akwai hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah yake wa sahabbai albishir. Annabi yake ma sahabbai albishir, yake cewa qad ja'akum shahru Ramadan, wata Ramadan ya zo gare ku, shaharun mubarakun, wata mai albarka, iftaradallahu alaikum siyamahu, wanda Allah ya wajabta muku azuminsa, yuftahu fihi abwabul janna, a cikin Ramadan ake buɗe ƙofofin aljanna, wa yugallaqu fihi abwabul jahim, a cikin Ramadan ake kukkulla ƙofofin wuta, wa tugallu fihi shayatin, ake tsare shaidanu. Sai annabi ya ce a ƙarshe fihi lailatun, a wannan watan akwai wani dare ɗaya, khairun min alfi shahrin, wannan daren alkhairinsa ya fi alkhairin wata 1000. Sai manzon Allah ya ce man hurima khairaha faqad hurima, duk wanda aka haramta masa alkhairin daren nan, to wallahi wannan yayi rashi. Kaji abin da manzon Allah yake faɗa? Wato annabi yana cewa duk mutumin da bai zabura ya nemi daren nan ba, kai wannan mutumin yayi asara. Kaga sai da annabi ya jinjina ma daren, ya ce fihi lailatun khairun min alfi shahrin, kuma alqur'ani shi ya tabbatar da wannan. Ai akwai dare a cikin Ramadan wanda alkhairinsa ya fi alkhairin wata 1000. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 999. Kaga annabi da kansa yake kwadaitar da sahabbai a zabura ta wajen neman dacewa da wannan daren. Na biyu, Abu Huraira ya ce akwai hadisin da manzon Allah yake cewa man qama lailatul qadri, wanda yayi tsayuwa a daren Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, in dai yana cike da imani da fatan ya dace da rahamar Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta mai zunubinsa da ya gabata. Wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wannan yana cikin albarkan ƙoƙarin raya dare saboda dacewa da Lailatul Qadri. To don haka sai manzon Allah ya ce to ai abin da yafi kawai shine a shiga itikafi. Wannan shine hikimar itikafi. Shine hikimar itikafi, saboda me? Raya daren gaba ɗaya. Yanzu misali wanda yana nan, ai an ce to yau 26, kaga daren nan da za mu shiga shine daren 27. Ya ce bari in na gama isha'i, to ai kafin ba mamaki Lailatul Qadr ya zo ya wuce tsakanin magariba da isha. Kaga an wuce ba kafin ma ka zo bayan isha'i Lailatul Qadr ya wuce. To shine sai manzo Allah ya ce to maganin haka shine itikafi. Wanda ya zo masallaci ya zaman dirshe, la'asar din yana nan, magaribar ta same shi a nan, isha'in ya same shi a nan har zuwa asubahi, kaga ya raya daren gaba ɗayansa. Saboda aka yi sa idan ma akwai inda annabi yake kwaɗaitar da mu mu kwana ibada, to babu kamar wannan hadisi. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, man qama lailatal qadri, duk wanda yayi tsayuwar ibada a lailatul qadri, kaga annabi yana nuna mana kaman gaba ɗaya daren mu yi ƙoƙarin raya shi. Kuma ba dole ba ne sai kana sallah, zaka iya zikiri, zaka yi tilawar alqur'ani. In ka yi wannan ka gaji ka zauna ka kama wannan, duk abin da ya zama ibada.
Abinda ake so shine daren ya dace da kai kana bautar Allah. To hadisin kuma kaga muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhin sa ya ce in ka dubi wannan hadisin, annabi ya hada abubuwa guda biyu: man qama Ramadan, man qama lailatal qadri. Kaga annabi ya ce wanda yayi tsayuwan Ramadan, sai kuma annabi ya kawo ce wanda yayi tsayuwan fatan ya dace da lailatul qadri. Kaga ashe tsayuwar iri biyu ce ko? Tsayuwa guda biyu ne, domin hadisin manzon Allah ya zo da bayani akan guda biyu ne. Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, duk hadisi guda ne, amma farkon sa annabi ya ce man qama lailatul qadri. To shine sai ya ce man qama walau lam yuwafiq lailatul qadri. Saboda kai sa kake gani ake cewa ai tarawihi da kake yi wannan ba shine kadai na fatan a dace da lailatul qadri ba, wancan yana buƙatar ibada da ake dagewa dagewa ta musamman. Shi yasa kaji ana kiran ta at-tahajjud. At-tahajjud shine a hana idanu bacci saboda neman a dace da lailatul qadri. Saboda ka sallar tahajjud ta fi kama da man qama lailatul qadri, sallar tarawih ta fi kama da man qama ramadana, kuma dukkan su sun fito daga bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da al-Imam Nawawi yake faɗa shi da abin da annabi yake zaburar da mu shine mu turje, mu dage wajen ibada, kar mu damu da cewar mun gani ko ba mu gani ba. Hasu alal timasiha, mu yi ƙoƙarin nema. Yace wa arjahuha kulliha, duk da cewar an samu sabanin fahimta game da yaushe ne daren, amma dai kamar da al-Imam Ibn Hajar yake faɗa, shi ma haka al-Imam Nawawi ya ce annaha fi witr min al-ashr al-akhir wa annaha tantaqilu, ba zama yake ba, kama yufham min ahadith hadha al-babi. To akwai hadisin Abdullahi ibn, akwai hadisin da aka samu baya ga wancan hadisi na Abu Huraira, ya zama an samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ma take gaya mana tunda annabi ya kwadaitar a tashi, yana cewa faltamisu haku nema, sannan kuma ga annabi ya kwadaitar da falalar mutumin da ya dage, man qama lailatul qadri, wanda ya tsaya ya turje saboda ƙoƙarin ya dace da lailatul qadri. Sai Aisha ta ce kana Rasulullahi idza dakhala al-ashru, idan aka ce kwana 10 nan sun shigo, ahyal laila, annabi daren gaba ɗaya raya shi yake. So kaga mun samu wata hujja wanda ita Aisha da kanta take cewa manzon Allah bai kwana ibada, amma gashi a nan da kanta ta ce ahyal laila, manzon Allah yana raya daren, wa aiqaba ahlahu, ya farkar da iyalansa, wa jadda, ya turje, wa shadda. Kaji bayanin Aisha, jadda wa shadda mi'zara, manzon Allah sai tamke kwarjalansa, wato shi da mata sai bayan sallah. Saboda haka babu wata matar da manzon Allah zai kusance ta in 10 Ramadan ya zo na ƙarshe. Wannan ka duba duk kunyar matan manzon Allah, amma sai da Aisha ta bayyana wannan shaddan mi'zara, manzon Allah yana tamke, wato baya kusantar mace. Saboda haka kwanaki 10 nan annabi yana farkar da matansa. Babu lokacin da annabi yake tada iyali su yi sallah, wallahi sai dai a Ramadan. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babul amali fil ashr al awakhir min Ramadan, hadisi na 2024, yana Sahihu Muslim, babul ijtihadi fil ashr al awakhir. Kaga yanda waɗannan manyan malaman hadisi ke yin babuka din, a dage a wajen kwanaki 10 ƙarshen Ramadan, a dage wajen ibada. Wannan dagewan shi ake nufi da at-tahajjud, a hana idanu bacci. Saboda kai sa duk malamin da zai yi ƙoƙarin hana ibadar at-tahajjud da son shi da ƙin shi, maƙiyin manzon Allah ne. Domin ibada ce da manzon Allah ya ce a dage a yi a kwanaki 10 ƙarshen Ramadan. Yanzu ka duba abin da Aisha take cewa, idan kwanakin sun shiga, annabi raya daren yake gaba ɗaya, daren gaba ɗayansa yake rayawa. Saboda kai sa akwai malamin da daga cikin manyan malaman Saudiya da ake kira Ibn Jibrin, ya rasu, Allah ya mishi rahama. Akwai risala da ya rubuta, man ankara salatat tahajjud, duk.
Mutumin da ya musanta sallar tahajjud, wannan mutumin bai san sunnar Manzon Allah ba, bai ma san Annabi Muhammad ba. Saboda idan ka san manzon Allah, za ka san lokacin da ibadar annabi ta fi tsanani, kuma za ka kwaɗaitar da mutane abin da annabi ya kwaɗaitar da su. Wannan abubuwan nan ga sunan a fili, ba a ɓoye suke ba. Don haka ya sa kamar misali za in ka dubi littafin Almugni na Ibnu Qudama a mujallar na farko shafi na 457, akwai abin da ake kiransa at-ta'aqibu. At-ta'aqibu shine mutane su yi tarawihi a masallaci, bayan an gama tarawihi da daddare a zo a yi tahajjud a wannan masallacin. Shi ake nufi da at-ta'aqib. Babu shakka a zamanin manzon Allah babu shi. To amma shin ya kamata a hana mutane? Sai al-Imam Ahmad ya dan Ibn Qudama ya ce wa huwa an yusalliya ba'da tarawihi, sai da aka gama sallar tarawihi nafilatan ukhra jama'a, an gama tarawihi sai aka dawo aka sake wani jam'i. Zahiri zamanin manzon Allah babu shi. Saboda haka zaka iya ganin malaman da suke cewa hakan bid'a ne, wannan fahimtar su ce. Amma abinda kawai malamai ke tsawatarwa shine kar a samu witiri biyu a dare guda. Wannan shine babban abin, saboda ya saba ma umarnin manzon Allah, la witrana fil layl. Manzon Allah ya ce kar a yi witiri biyu a dare guda. Zaka ga wani idan an yi witirin sai ya tashi sai ya kawo raka'a guda sai mai da ita shafa'i. Ba shakka akwai salaf da ke da wannan fahimtar, amma ba ita ce mafi inganci ba. Fahimta mafi inganci, in mutum ya yi witiri kar ya sake yin witiri a wannan daren, ko da ko zai yi wani nafila. In ka dubi bayanin da malamai suka yi game da hukuncin at-ta'qib, wato shine mutumin da zai yi tarawihi ya dawo ya yi at-tahajjud, wanda shine kadai illa. To amma shi al-Imam Ahmad da aka ce mar don wannan abin ba yau aka fara shi ba, tun zamanin sahabbai suna da rai, ya kamata mu sani. Da aka tambayi al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad, yanzu ga wani abu da mutane suka fito da shi at-ta'qibu, za a yi tarawihi a dawo kuma a yi at-tahajjud. Ka san amsar da al-Imam Ahmad ya bayar? Yace la ba'sa bihi, babu laifi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, in kana maganan masana hadisin manzon Allah, wallahi ba ka ƙetare sunan shi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce babu laifi. Sai aka ce me yasa? Sai ce to barin gaya muku, Anas bin Malik shekara nawa da manzon Allah? Shekara 10, gidansa ɗaya da Annabi Muhammad. Anas bin Malik yana da rai aka fara yin wannan a taqib din. Aka zo aka samu Anas, aka ce Anas, ga abin da mutane suke yi. Sai Anas bin Malik ya ce ma yarji'una, ai ba abin da zai sa mutum ya koma gida bayan an yi tarawihi ya dawo cikin dare illa li khairin yarjunahu, wani alkhairi suke fatan samu, in ji Anas sahabin manzon Allah, aw li sharrin yahzarunahu, ko wani sharri suke tsoron aukuwarsa, shi yasa suke dawowa a cikin dare a sake yin tahajjud. Sai Anas bin Malik ya ce ku ƙyale su, Allah ya sa su dace da rahamar Allah.
Allahu akbar.
Yanzu idan sahabin manzon Allah ya ba da fatawa, yanzu idan mutum yana da kunya ya isa ya ba da akasin shi? Shi na Imam Ahmad ya ce saboda haka in ka ga mutane suna yi ka musu fatan alkhairi, babu ruwanka. Kuma abin da ya sa Anas bai hana ba, saboda in ka dubi rayuwar manzon Allah kwanaki 10 nan gaba ɗaya dagewa yake wajen ibada. Kuma ga labarin da matansa suka bayar, misali hadisin Aisha ta ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance yajtahidu fil ashril awakhiri, idan kwanaki 10 ƙarshen Ramadan sun zo yana dagewa ma la yajtahidu fi gairihi, dagewar ibadan da baya yin ta a wani wata sam. Kwana 10 nan kwanaki ne na gara basa wanda manzon Allah duk darajarsa bai yarda ya yi wasa da su ba. Sannan mu sai mu yi sakaci game da su, kaga ai kuskure ne. Saboda haka yasa da manzon Allah ya gane gara basan ma wato ta isa, kaga dai Aisha tana cewa manzon Allah yana tada iyalai, ƙarshen ta ma manzon Allah sai ya koma itikafi kawai. Kaga itikafi shine gaba ɗaya ma an ƙaurace ma iyali, an bar ma gidan gaba ɗayansa.
Wanda akwai hadisai da aka samu da dama, kamar misali hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce da farko tunda annabi ya tabbata Lailatul Qadr yana cikin Ramadan, kuma in ka dubi Alqur'ani gaba ɗaya, Alqur'ani bai gaya mana a farkon Ramadan ne ko a tsakiya ko a ƙarshe ba. Illa dai Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin Ramadan. A suratul Dukhan Allah ya saukar da Alqur'ani a wani dare. To kaga annabi bai sani ba, shin goman farko ne, goman tsakiya ne, goman ƙarshe ne? Abu Sa'id al-Khudri ya ce ai manzon Allah sai ya buga tanti a cikin masallaci, watan Ramadanu na tsayawa, sai da manzon Allah ya yi itikafi al-ashar al-awwal, kwanaki 10 na farko ya gama da itikafi. Bayan an gama kwanaki 10 sai annabi ya ga mala'ika ya zo ya ce to ya Rasulallah, waɗannan kwanaki 10 dai babu Lailatul Qadr a ciki. Ce to goman da muka yi, to za mu sake wani goma. Sai manzon Allah sun ma'ataf kafal ashar al-awsata, a goma na tsakiya sai manzon Allah ya itikafi. Sun ma'utitu, manzon Allah ya ce sai aka zo, sai mala'ika ya zo ya same ni, sai ya ce ya Rasulallah, san da ƙoƙari, amma dai wannan Lailatul Qadr din inna hafil ashr al-awakhir yana goman ƙarshe ne. Kaga sai da annabi yayi itikafin goma guda biyu, kaga an samu 20. To da wannan abu ya kai haka sai manzo Allah ya ce to kaga wannan aikin kuma sai dai maza. Sai ya juya ya ce masa habbai, dama ka san sahabbai suna jira duk abin da annabi ya za su yi. Sai annabi ya ce to kun ga abin da ya faru, na yi goman farko saboda tsammanin za mu dace da wannan daren a goman, ba mu dace ba, an gaya min na yi goma na biyu. To yanzu nan bayan mun gama goma na biyun gashi an zo an gaya min kuma goman ƙarshen nan ne tabbas. To sai annabi ya ce faman ahabba minkum an ya'takifa falya'takif, wanda yake ganin zai iya to bismillah sai mu karasa. Me yake nuna maka? Manzon Allah ya yi itikafin watan Ramadan gaba ɗayansa saboda ya dace da dare ɗaya. Saboda haka yanzu Allah ya sauwaƙe mana, tunda daga wannan lokaci manzon Allah bai sake yin Ramadan gaba ɗayan shi ba, tunda Allah an riga an gaya masa ai Lailatul Qadr yana ƙarshe. Saboda haka kaga an sauwaƙe mana. Shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa'ta kafan nasu ma'ahu, mutane ba su bar itikafin nan ba, yanda manzon Allah ya haka su ma suka yi. Sai annabi yake cewa, sai shi yake cewa wa inni urituha lailata witrin, amma ni kaina ina ganin wannan daren witiri ne, in ji Abu Sa'id al-Khudri, domin yana daga cikin waɗanda suke da fahimtar daren Lailatul Qadri daren 21 ne, saboda abin da ya faru da shi, saboda annabi ya musu bayani, ya ga kansa yana sujuda alaka kaza kaza, washe gari ko sai abin ya faru, aka yi ruwan sama, sai ga manzon Allah yana sujuda alaka kuma ranar 21. Saboda haka Abu Sa'id al-Khudri yake gani, ni ina gani hiya lailatu 21 min al-ashr al-awakhir, daren 21 ne, saboda wannan dalilin da ya bayyana gare shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babul itikaf, hadisi na 2027, yana Sahihu Muslim, abwabul itikaf wa lailatul qadri, hadisi na 1167. Shine Ibn Hajar yake cewa ai wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah ya ɓoye lailatul qadri. Me yasa Allah ya ɓoye? Li yahsul al-ijtihad fi iltimasiha, saboda ana son musulmi ya dage wajen neman dacewa da shi. Sai ya ce bi khilafi ma law uyyinat laha layla laqtusira alaiha. Da dai a ce ni da kai mun san daren, wallahi babu mai tashi ya wahala kansa wajen ibada, kawai za mu yi saitin wannan dare ne. To amma sai Allah ya ɓoye, saboda me? Saboda mu yi ta ibada, mu yi ta ibada. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, wasu mutane a zamanin manzon Allah, kaga shi da kansa annabi ya yi mafarki an nuna mar. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa sahabbai da yawa an nuna musu Lailatul Qadri a cikin mafarki fi sab'il awakhir, kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan.
Sai zama wannan sahabi sai zai samu annabi ya ce, ya Rasulallah, na yi mafarki lailatul qadri fi sab'il awakhir, kwanaki 7 na ƙarshe ne. Wannan ma ya zo samu annabi, ya Rasulallah, na yi mafarki. Wannan yana daga hikimar yanda Allah ke saukar da hukunci ga manzon Allah. Ba wai ko da yaushe ba ne Allah ke wahayi ga annabi Muhammad. Akwai lokutan da Allah tabaraka ta'ala yakan saukar da wahayin amma ta mafarkin sahabi. Saboda haka da sahabbai suka yi ta mafarkai da yawa irin mafarkin ɗaya, sai manzon Allah ya ce, ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'il awakhir. Na ga mafarkan da kuka yi ta yi duka sun dace da cewar kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan ne. To tun da haka ne, sako ne daga Allah. To sai manzon Allah ya ce, faman kana mutaharriha falyataharraha fi sab'il awakhir. Kaga da an ce al-ashrul awakhir, yanzu kuma an dawo as-sab'ul awakhir. Wanda zai nemi dacewa ta yi ƙoƙarin neman dacewa a kwanaki 7 na ƙarshen Ramadan. To hadisin Abdullah bin Umar yana Sahih Bukhari, duk dai a babi guda, fil timasi lailatul qadri, da kuma Sahih Muslim, babu fadl lailatul qadri. To don haka Ibn Taymiyya yake cewa tunda annabi kan yana cewa a nema, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki an nuna mar, sahabbai sun yi ta mafarki, ya nuna akan dace. Anna lailatul qadri qad tukshaf li ba'd an-nas. Babu shakka wasu suna gani karara, amma kamar yadda ka ji annabi a mafarki aka nuna mar, ba mamaki a mafarki sai kai mafarki ga lailatul qadri. Za ka yi mafarki, ba wai lalle ba ne sai ka ga wani haske wata ishara, amma a mafarkin za a nuna maka ka dace da samun yardan Allah, in ma ta wata ibada da kake yi. Shi sa ya ce tukshafu li ba'd an-nas fil manami wa laqaba. Wasu ma idanunsu biyu Allah yana nuna musu lailatul qadri. Kana zaune da mutum a masallaci, Allah ya nuna mar, kai baka gani ba, shi ya gani. Saboda haka sai ga wani haske ya bayyana gabansa. Yana zuwa ta hanyoyi da yawa waɗanda sun tabbata a sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa wa qad yaftahu Allahu ala qalbihi. Wani lokaci ma zuciyarka ce kawai Allah zai jefa tunani, ya jefa ilimi, minal mushahada ma ya tabayyanu bihi al-amra. Zuciyar Allah zai jefa wani haske, sai ka ji wata ni'ima a zuciyar baka taɓa samun irinta ba. Saboda ka san wannan ni'ima alama ce ta cewar ka dace da yardan Allah. To amma ai inda ba a dacewa da shi, da manzon Allah bai ƙoƙarin neman shi ba. Kuma kaga annabi ya tabbatar ya yi mafarki, saboda haka Allah ya nuna mishi, Allah ya nuna masa habbansa, Allah ya nuna wa bayin Allah na ƙwarai. Misali, akwai riwayar Aisha da annabi yake cewa taharrau lailatal qadri, taharrau lailatal qadri fil witr min al ashr al awakhir min Ramadan. Ku riƙa neman lailatul qadri a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kuma akwai hadisin Sayyidina Ali wanda shi ma ya tabbatar manzon Allah yuqizu ahlahu fil ashr al awakhir, yakan farkar da iyalansa idan goman ƙarshe na Ramadanu ya tsaya. Sai ya ce wa kullu sagirin wa kabirin, duk yaro duk babba za a tada shi sai ya yi ibada. Ya ce yutiqu salata, in dai yaron zai iya sallah to za a tada shi. Saboda me? Saboda fatan a dace da albarkan wannan lokaci. Hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, babu shakka hadisin yana mana ishara da cewar yana da kyau a ce mun zaburar da iyalanmu saboda ƙoƙarin dacewa da wannan, ko da kai ba kai ba. To amma mafi inganci game da lokacin da aka fi dacewa da Lailatul Qadr, kamar da muka ce kwanaki biyu ne, ko dai 21 ko 27, amma hujjojin 27 sun fi inganci. Saboda haka zaka ga bayanin Ibn Abdul Barri a Kitabut Tamhid, mujallal na 23 shafi na 51. Za ga bayanin tasharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 8 shafi na 61, da kuma Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 4 shafin 257, da Umdatul Qari na Al-Hafiz Al-Aini mujallar na 11 shafin 133. Haka nan Aunul Ma'bud a mujallar na 4 shafin 182. Wa aksaru abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 25 shafin 285, ya ce aksaru ma takunu, mafi yawan aukuwar Lailatul Qadri lailata 27, daren 27 ne ga watan Ramadan. Mafi yawan Aukuwar Lailatul Qadri yana kasancewa ne a daren 27 ga watan Ramadan. Sai ya ba da hujja da hadisin Ubayyu bin Ka'ab, rantsuwa ma yake da Allah, na rantse da Allah, in ji Ubayyu sahabin manzon Allah, innaha lailatu 27, na rantse da Allah Lailatul Qadri a daren 27 ne. Aka ce ina hujja, shi ma sai ya ba da hujja. Amma in ka dubi duk waɗancan sahabbai kowa da nashi hujja, kamar Abu Sa'id al-Khudri yana cewa 21 ne, ya ba da hujjarsa, kuma hadisin shi muttafaqun alai shi ma, kuma sahabban daban-daban. Amma in ka dubi dalilai, shi yasa Ibn Taymiyyah yake rinjayar da fahimtar Ubay bin Ka'ab sahabin manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Idan baki karɓa ba baki aikin Allah ba, shedan zai baki aiki. To shi yasa annabi ya ce ku dinga jaddada imaninku kullum, ka ringa sabanta imaninka, saboda ana so kullum a ringa samun promotion ne ba demotion ba. Ki ringa lissafi. Mu damuwar mu galibi lissafin mu game da kuɗi ne kawai. Shikenan yau na kuɗi na sun karu, gobe sun ragu, ko musamman 'yan kasuwa daga cikin ku da ba tunanin imanin ki ya karu ko ya ragu. Wace hasara kika yi wanda ya kai wannan hasarar ta rasa imani? A ce yau kina aikin alheri, wato ba za ka gushe ba kana rage abubuwa da kake ta ibada har sai Allah ya sallame ka. Daga ran da kuma Allah ya sallame ka, ya cire ka cikin lissafinsa, to ka shiga uku. Kuma yana cire ka cikin lissafinsa ne gwargwadon yadda kake juyawa addininsa baya. Ke kenan baki da lissafin komai a rayuwa sai duniya, baki da lissafin komai sai ta adashi, baki da lissafin komai sai ta kasuwa, baki da lissafin komai sai na gidan biki, gidan suna. Duk lissafin harkar addini babu shi, ba ko ɗaya da kike yi. Ai ko rayuwa ta lalace, makoma kuwa tana shirin lalacewa, makoma tana shirin yin muni kuwa. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu ringa duba. Yanzu mutum zai yi tafiya, yana da mota, yakan je a checking motarsa ya ga ina ne da matsala, dan kar in yi tafiya kar ta samu matsala. A duba taya, a canza bakin mai. To kai ya labarin imaninka? Kina nan ke a gida zaki gyara ɗaki, kin sai sabon carpet, kin sai sabon cushion, kin yi sabon tufa, kin sai abaya, kin yi kaza, duka komai ɗaki ɗas ɗas, amma imani ya lalace. To ina amfani wayannan abubuwa? Amma ba kya lissafin imaninki, ba kya lissafinsa. Wallahi kullum mu ringa lissafi. Da zaran kin ga kin rage ibada, to zunubi yayi yawa, ki kama istighfari malama. Kin rage yawan karatun Qur'ani, to zunubi ne suka miki yawa. Wallahi duk abin da kike gani kina yi ta alheri kika ga kin daina, wannan wani shiri ne ake miki na haramta miki rahamar Ubangiji. Wallahi wani shiri ne kawai na haramta miki rahamar Allah. Shi yasa Allah ya ce afara'aita allazi tawalla wa adami qalilan wa akda. Yanzu ba ka ga mutumin da ya juya baya ba, ya fara bayarwa ya fasa, ya daina, ya yanke. Ubangiji ya fi jin haushin mutumin da ya shirya da'a daga baya ya daina fiye da wanda bai fara ba ma. Ubangiji ya fi tsanan wannan mutanen. Shi yasa duk abin da zaki ɗauka na ibada, ki ɗauki abin da kika san zaki dawwama kina yi. Daga cikin rahama na Ubangiji, manzo Allah yana faɗa cewa duk abin da ka saba na alheri, Idan wani abu ya zo na dalili na uzuri karɓaɓɓiya wajen Allah, ba a daina baka ladan ko da baka yi. Misali, kin saba yin karatun Qur'ani duk bayan sallar Isha, kina karanta kila shafi 2 kafin ki kwanta ko shafi 1, sai rashin lafiya ya zo ta yadda baki ma iya yi, to za a dinga baki ladan kina yi saboda kin saba. Za ta baki lada kina yi. Ibada ce kike watakila duk shekara kina zuwa tafsirin nan, kawai sai wannan shekaran Allah ya jarabce ki da rashin lafiyan da ba za ki iya fita ba, to Allah zai dinga rubuta da ke aka zo tafsirin har a gama. Ina wace rahama ta kai wannan rahamar? Amma fa wanda ya saba, ba wanda baya yi ba. Ta saba sai zamanto dalili mai ƙarfi, tana ji a ranta ina ma da ta fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce za su fita jihadi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa wa sahabbansa, akwai wasu mutane da ba mu fito da su ba, kuma an saba fita da su, wannan karam kan uzuri ya riƙe su, wasu kuma ba su da lafiya. Annabi ya ce babu wani kwazazzabo da za mu ratsa, ba wani abin da za mu je mu yi na alheri face mutanen nan suna da ladan da muka samu. Wato ma'ana sai sun yi musharaka da mu cikin niyya. Ba ga shi wancan aya ba, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah summa yudrikuhu al-maut, Allah ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah. Ka fito zaka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, ko kuma zaka yi hijira daga ƙasar kafirci zuwa ƙasar musulunci, kawai kana hanya kawai sai mutuwa ta same ka, baka kai ga ƙarasawa zuwa hijiran ba. Allah ya ce to fa haƙiƙa ladanka ya tabbata ko da baka ƙarasan ba. Kun bai ci abin da kyau? Ka kamo hanya zaka taho masallaci, zaka zo ka yi sallar jam'i, kuma ka saba zuwa sallar jam'i, sai wani uzuri mai yadda ka gida, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa uzurin bayan gida ko fitsari, duk wanda ya ji wannan ya aje sallar yayi tukunna. To idan ka saba zuwa sai ya zama wannan uzurin ya riƙe ka, za a rubuta maka ka samu ladan. Kin ka zo masallaci ana sallah, aka fara ka fara nafila kenan, sai ga liman ya zo, ka kabbara za ka yi nafila, sai ga liman ya zo za a tare ya kama. To ka yanke sallan ka bi liman sallah, za a baka ladan kayi wannan nafila. Babu abin da ya kai rahamar Ubangiji. Ki duba ki ga irin wannan garabasa. To amma fa wannan duka ga wanda ya zama ɗabi'ansa ne, ba wanda kawai ita a sha ruwan tsuntsaye take wa addinin ba. Shi yasa annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan aiki a wajen Allah shine aikin da kika dawwama kina yi ko da kuwa bai da yawa. Ba aikin da zaki rufto su da yawa ba, kwana biyu ki daina. A'a, ki ɗauki dan kaɗan a haka, Allah ya sa a cika da imani yayi. To jama'a, yana da matuƙar muhimmanci mu lura da irin ayyukan da muke aikata saboda makomanmu ne muke gyarawa. An fahimci abin da kyau? Ai duk da dama da yasa muke tsoron lahira, ai abin da muka shuka muke tsoro ba lahirar ba. Ko ba haka ba? Saboda ba a sani za a je a tarar ba. Ke da kina da tabbaci baki da wata matsala. Amma ba tabbas saboda ba a shuka alheri da yawa ba. Shi yasa kullun kina cewa zan shirya ne, zan shirya ne, kuma shirin da ba za ki yi ba kenan har mutuwa ta same ki. Ko ba haka ba? Wata ma za ki tana zan shiga makaranta, zan shiga makaranta, ina nan zuwa, a haka haka har mutuwa ta same ta bata je ba. Nawa aka yi? Zan yi. Karki yadda wala tubqi fadla salihati ila gadin wa rubba gadin ya'ti wa anta faqidu. Karki yadda ki ce sai an jima zaki alheri, ki yanzu. An jimanta Allah ce. Kana da dama kai ka dama. A ko ba haka ba? Shikenan. To saboda haka wannan yana cikin baban abin da ya shafi imani ne. Imani yana karuwa, yana wa yazdada allazina amanu imana. Allah yana ƙara wa ba su wato imani imani da aikin alkhairinsu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu matasa ne sun yarda da Allah. Allah ya ce sai muka ƙara musu shiriya kan shiriya. Allah muke roƙo ka ƙara mana shiriya kan shiriya. Wato wayannan abubuwan duk ba sa yiwuwa sai da roƙon Allah. Ki ringa roƙon Allah ya taimake ki kan bautawa Allah. Ki roƙi Allah ya dawwamar da ki. Kar ki yadda ba ki roƙi Allah game da ya taimake ki akan aikin alkhairi ba. Wallahi in ba roƙon Allah ba ki iya dawwama. Wata ran daina zaki. Wata rana ki rasa me ke damun ki. Sallan ma da ƙyar zaki tashi ki yi. Imani ya lalace. Imani ya lalace. To muna fata Allah ta'ala ya gyara imaninmu. Sai ce wal qanitina wal qanitat ko?
Da masu da'a cikin maza da masu da'a cikin wa mata. A'a, Allah ya ce na yabe su. Mutum ya zama mai da'a cikin al'amarin Ubangiji. Duk abin da aka ce a yi na alheri a ga ke ce a gaba. Duk abin da aka ce za a yi gudunmawa domin taimakon musulunci, ke ce gaba. Kar ki yadda a ce ke ce a baya. Har wani sauti za ga ana sawa a TikTok, wai da Allah idan an san za a yi abubuwa na kuɗi, in dai bayarwa za a yi, kar a sa sunan shi a ciki, amma in dai za a bashi, in za a raba ne a bayar, to a sa sunan shi shine farko. Ta aiko kai hasara. In dai ya zama kai damuwanka ka karɓa ne, kai ba za ka bayar ba, to kai hasara, kai hasara. Yi ƙoƙari ki tsira da alkhairai masu yawa. Zaki da kin sani idan kika je lahira. Allah ya kiyaye. Wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Ya zama kullun ɗabi'unki shine ki zama mai gaskiya. Ya Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu tsoron imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Ku kasance tare da masu gaskiya. Ya zama mai gaskiya. Duk zancen da zaki a daina jin ƙarya a maganar ki. Ba abin da ke zubar da mutuncin mutum kaman ƙarya. Kai magana kai ƙarya, kuma yana cikin sifa ta munafinci. Ayatul munafiq thalath: idza haddatha kadhaba. Idan zai yi magana sai yayi ƙarya. Eh mana, ga mutane sun zama ƙaryata ƙarfi da yaji. Harka kawai zaki ga mutane ana yi ƙarya ce kawai. Maganganu ne za a faɗa kawai, ita ma bata san tushe ba ta yada. Ba ta yi ƙarya ba. Baka san tushe ba ka yada, kai ƙarya. Ɗabi'u ne ga yana hakun koya wa 'ya'yanku, su ma sun koyowa ƙarya. Wannan gaskiyar da ake magana, manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya har sai an rubuta a wajen Allah shi mai gaskiya ne, ba za a goge ba. Mutum ba zai gushe ba yana kintatan ƙarya, yana kuma yin ƙarya, har sai an rubuta a wajen Allah shi maƙaryaci ne, kuma ba za a goge ba. To sai yasa ki kiyaye ƙarya, masifa ce. Shi yasa Allah ya ce wailun yawma izin lil mukazzibin. Banin azaba ta tabbata a ranar ga maƙaryata. Kuma wai ƙarya yanzu ta zama ado. Ado yanzu ta zama. Ana ɗaukan ta ba.